Barkamu da dawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo daga Isra'i ya kishingida a jikin Ka'aba. Mala'ika Jibril zai zo ya mishi practical, ya nuna mishi farkon sallan azahar da kuma ƙarshen sallan azahar, ya nuna mishi farkon sallan la'asar da ƙarshen sallan la'asar, da farkon sallan magariba da ƙarshen sallan magariba, da farkon lokacin sallan isha'i da ƙarshen lokacin sallan isha'i, sai washe gari da farkon sallan asubahi da ƙarshen sallan asubahi lokutan. To manzon Allah ya dawo yana kishingide a jikin Ka'aba. Yanzu idan ka je Ka'aba, a yanzu inda nake magana 2023, ko idan ka je Ka'aba yanzu haka, in ka je Ka'aba, idan ka duba gefenka ta dama, in ka kalli kofan Ka'aban, to ka duba gefenka ta dama, ka kalli jikin ƙasan jikin Ka'aban, za ka ga wani tiles. Tiles ɗin sun ɗan yi alaman kaman shape ɗin darduma. To daidai wurin ya zauna, wato daidai wurin yake yin, Jibril yake yin sallah a wurin, manzon Allah shi ma ya yi sallah. Nan wuri ya koya mishi, ya yi practical, ya koya masa sallah. Duk da malamai sun yi magana, sun ce a cikin Ka'aban ma akwai shape wurin kaman sallah haka, inda Jibril, duka dai akwai maganganu da yawa. Amma wannan in ka je zaka gan shi da a tiles ɗin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo yana kishingide, wannan su zo su faɗa mishi maganganu. Bai yiwa in iya faɗa da kai saboda maganganu ne da yawa. Kowane baƙureshe, manyan-manyan ƙureshawan nan, kowa ya san da zai maganganun da zai ga dama, magana ya cika garin Makka. A'a, kun ji mutumin ku kuma yau har ya ce ma ya je har Kudus ya je. To ai ka san akwai 'yan tycoon business. Akwai 'yan tycoon business, international business. To su sun san, wato sun san Isra'ila ɗin, sun san Kudus ɗin. Sai suka ce to ku zo ku mishi tambayoyi. In ya ce ya je, ku je ku mishi tambayoyi. Sai wannan zai ce, kaje, kaje. To ai in Kudus ɗin ne akwai me da menene a gefen? Sai Jibril kawai Allah ya kawo mishi hoton Kudus ɗin. Sai ga ta nan kawai, a'a, ga ɗan bishiyoyi, ga ɗan waɗan kaman ƙorama ƙorama haka, ga ɗan wannan gulbi gulbi haka, ga ɗan kaza, ga ɗan kaza. Manzon Allah yana ta explain. Suka ce to mun yadda, amma za mu sake yin wani tambaya. Tambayan nan saboda don sanda aka tara mutane aka ce ku zo ku ji Muhammadu Rasulullah, amma kaga su ba sa faɗa haka. Ku zo ku ji maganan da zai faɗa. To da zai tallata addinin musuluncin nan, sai ya ce a je a gaya ma Qurayshawa kaf, akwai maganan da bai faɗa ba ma zai zo ya faɗa. Haba, su Qurayshawan da kansu suka yi public announcement, kamar yadda kuka san Fir'auna ya tara mutane ɗin nan, aka yi public announcement cewa to fa banda wannan Isra'i da ya tafi ma fa, wai akwai wata labari. Haba, kowa yana so ya zo ji labari. Ashe addinin musulunci za ta tallata ne, wato addinin musulunci za ta ɗagu ne dalilin wannan. To kun ga abin da nake so na cire a nan, yadda yake mu'amala da sahabbansa. Da Sayyidina Abubakar ya zo, aka ce masa, aji abokinka fa abun fa ya wuce saninmu. Ya ce wai ya je kaza, ya je Isra'i, amma me ka ji a maganan, me ka fahimta? Ya ce, ina ce shi ya faɗa. Sai ya ce, to in shi ya faɗi wannan maganan, abin da ya fi wannan ma in ya faɗa, ni na yadda zai yi abin da ya fi wannan ma. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun ga inda yake mu'amala da sahabbansa, suna gaskanta shi. Ya sha bambam in kana hurɗa ko kai mai kuɗi ne, dole zaka samu akwai waɗansu a ƙarƙashinka wanda ba su son ka. Haka nan mai mulki baya rasa wanda ba su son shi. Kowane irin mutum zaka samu irin wannan, ana samu a tattare da mutane. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata rana akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Saidina Uthman. Kun san yadda yake mu'amala. Idan ya zo yana da damuwa, za a tafi Tabuk. Tabuk yana daga Madina. Za a tafi Tabuk, sai ya ce masahabbai, wane ne? Sai aka karanta wannan aya, man zallazi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu adha'afan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wannan yana cikin Suratul Baqara ne. Da ya karanta ayar nan, waye zai ba da gudumawa? To a taƙaice dai, tunda tarihin an sani wannan ba sai na faɗa ba, ina so in nuna muku yadda sahabban manzon Allah suke girmama shi, suke karɓan maganan shi, kuma suke aiki da maganan shi. Sayyidina Uthman sanda ya ba da Dukan farko ya ba da 300, ya sake duka na biyu ya sake ba da raƙuma da lodin kaya wajen ɗari kusan bakwai ya bayar. Ya ce to gashi nan ga dawaki kuma 300 ya bayar, ya ce ya bayar. Manzon Allah ya yi murmushi, ya saki fiska, ya yi faɗi maganganu na alkhairi akan Sayyidina Uthman. Kun ga yadda suke mu'amala da sahaba, idan ana neman wani donation gaba ɗaya suke ɗaukowa, ba su suna tara abu ba ne. In mutane ana wahala a zauna cikin wahala, ba a yin wannan. Sahabban manzon Allah ba sa yi. Kuma duk mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ɗan kasuwa ne, baya yadda ya jefa cikin al'umman manzon Allah cikin kunci, baya yi. Kuma ma idan yanzu kace zaka jefa mutane cikin kunci, kaman a ce cikin Ramadana ka je ka sayi sukari ka ɓoye, ko ka sayi shinkafa ka ɓoye, ko basmati ka ɓoye, ko abun nan taliya ka ɓoye. To wannan abun da ka ɓoyen nan, ai gara musulmai ana sadaka a cikin Ramadana, wanda ba musulmai ba fa, su kuma wa zai ba su sadaka? Wa zai ba su abun da za su ci? Wannan ba daidai ba ne. A ce in an yi wannan, ya kamata evangelist da irin su reverend reverend su ma ya kamata su gaya ma mutanensu 'yan kasuwa, wato kada su dinga, domin in ka saya hatsi ko abinci, idan shugan nan ka sa shi ya yi tsada, ko ka saya wani abinci ka ɓoye lokacin Ramadana ka ce mutane su shiga wahala, to ai sauran wanda ba musulmai ba ma suna shan shuga, wanda ba musulmai ba ma suna cin shinkafa, wanda ba musulmai ba ma suna sayan abun tsadar rayuwa. To in ka jefa su, suwa zai taimake su? Amma musulmai ai ana cewa a ba da taimako lokacin Ramadana, za a ninka maka lada, me za a yi? To al'umman manzon Allah, in dai mai bin manzon Allah na gaskiya, idan Ramadana ya yi, sake kaya ake yayi ƙasa. Ƙasa, ka sauke kaya yayi ƙasa baya sa talauci, sai dai ka yi albarka, sai dai ka zama, wato ka zama ka ɗaukaka, ka zama ka yi wato samun buɗi ga lahira ga duniya. Sayyidina Uthman, sahabbai suna cikin wahala, ya zo ya sayi wata rijiya ana kiranta Biro Roma. Wannan rijiyan a yanzu haka da nake wannan karatu, nake wannan magana, in ka buga ma 'yan Saudiya ka tambaye su, ka tambaya ka ce a Madina a nuna maka ina hotel ɗin da aka rubuta Uthman bin Affan Hotel. Da wannan rijiya da gonan nan da Sayyidina Uthman ya saya, shine ake reserving kuɗin, ana tarawa. In an sai da dabinon sai a ajiye a account. Aka buɗe account Usman bin Affan, ana saving ɗin kuɗi, rabi a ba da kyauta, rabi ana tarawa. Da shi aka gina wannan hotel ɗin 5 star, yana nan a Madina, zaka gani Usman bin Affan, ka ce a nuna maka. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba har yanzu, duba hotel ɗin ana zuwa in ka sauka, yana nan kusa da abun nan, kusa da haramin wato Madina, wannan hotel ɗin. Kaga ana amfana, ana benefiting, ana karuwa. To da wannan ne mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada su yadda a ce cikin Ramadana ko wajen Ramadana kai ne ake samu wato hanyar da zaka kuntata ma mutane. Wannan ba daidai ba ne. Menene amfanin dukiya? Fama yuguni anhu maluhu iza taradda. Menene amfanin dukiya in ka mutu ka bar dukiyan? In Allah ya tashi sai cire albarka. Ko kun san dalilin da aka kira suratul Baqara, na aka ce Baqara? Wannan kisan Baqara din na suratul Baqara, ai wani mutum ne ya taimaki addini, sai kuɗinsa ya ƙare tas, ba komai, sai ƙwaya ɗayan dabba, wannan sa ɗin da ta rage. Wannan sa ƙwaya ɗaya da ta rage shine fa sai maƙwabta wani attajiri yana da kuɗi, shi kuma ya ɗauko ɗan uwansa, sai aka haɗa baki da mai aikin gidan sai aka kashe shi. Da suka ja gawan suka aje a ƙofan maƙwabta. Abin da nake so na cire muku a nan a wannan karatun, wato ko ka mutu in ka taimaki addini, in dukiyanka ya ƙare, Allah zai fitar da wani tsiro ya azurta. Akwai yaron da za ka haifi yaro ma bai san ka ba ma, zai taso maraya, bai gada ba, bai samu gado ba, amma kuma zai zo zama multibillionaire. Saboda haka ba dabara ba ne a sa hatsi ya yi tsada, a sa abubuwa su yi tsada cikin Ramadana ko wajen Ramadana don a gallaza ma mutane. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Duk mai bi kuma dukkan sau duk addinai nan da kuka sani, ba addinin da ya yarda, addinin Nasara da addinin Yahudu da addinin Musulunci su ne addinai dai mafi girma ko? To babu addinin da ya yarda ka kuntata ma ɗan adam, babu addinin. To menene amfaninka, menene riban da za ka sayi abu cikin Ramadana ka kuntata ma Bayin Allah sai yayi tsada ka saida musu. Menene amfanin shi? Me riban? Sai ka gama tarawa, in Allah ya ga dama ga kuɗin ka tara kai komai, sai Allah ya cire albarkan dukiyan, sai ka mutu yaran kawai su zama sharholliya kawai da dukiyan za su yi ta yi, ko sadaka ba za su yi maka ba. Malamai suna ba da darussa da yawa, kisosi da yawa. Wani ma in aka ce bari ma a ɗan yi wani sadaka, a maka addu'a ma ka mutu ma da kuɗin, sai ya ce shi ba zai yi a gadonsa ba, sai dai a yi karo karo, shi ba zai yi a tauna shi ba. To in baban mutum ya mutu, ko da kuɗi ya bar maka gado ko bai bar maka gado ba, a Qur'ani suratul Isra'i Allah ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibru ahaduhuma aw kilahuhuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ayan na gaba ya ce ka sassauta fiffikenka, wato ka musu rahama, wato ka zama kana tausayinta kamar yadda kaza in ana ruwan sama ko shirwa ko shaho, kai ko wani mutum ma ya zo, in kaza tana da yaranta zaka ga sai ta ɓoye yaran, ta yadda ta tinkare bala'i, ta tara ko me ya same ta don ta kare mutuncin yaranta. To ka zama haka zaka kare ma iyayenka wato haƙƙinsu, ka ba su haƙƙoƙinsu. Za mu je filin wato hutu takaitaccen lokaci insha Allah.